أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Zuwa ƙasa allati barakana fiha, wanda muka sa mai albarka cikin ta, shine ƙasar Sham. Nan ne ana ce mun ƙasar Sham mai albarka, mai albarka. Wa kunna bi kulli shay'in alimin. Allah kuma ya ce mun zan masana da kowane abu, mun san ka da izinin mu da ikon mu ake wannan abu. Wannan da ilimin mu ne Allah ke min zalika ilimin ta'ala bi anna ma yu'tihi Sulaiman, cewa abin da ya ba Annabi Sulaiman ya da'u zai kai shi ila khudu, ya zuwa kaskastar da kai ya rabbi ga Ubangiji shi. Fa fi'luhu ta'ala, aikin Allah madaukakin sarki alamun kadir ya ilimi, bisa gwargwadon ilimin sa, yadda ilimin sa yake haka ya aikata. Dama Allah ya sa wannan ni'imar da aka ba Annabi Sulaiman ba ta ɗauke mai hankali, ba ta shagalar da shi, shi yasa Allah ya ba shi ita. Ga iska an ba shi wa allamnahu sana'ata labusin lakum litusirakum min ba'sikum ko. Allah ya ce mun sanar da shi aikin silke, ita silken dan ta kare ku daga tsananin yaƙi.
وسبب ذلك
Dalilin yadda aka sanar da Annabi Sulaiman aikin silke,
أنه مر به ملكان
mala'iku ne guda biyu suka gitta wajensa
على صورة رجلين.
A bisa sura ta mazaje guda biyu.
فقال أحدهما للآخر:
Sai ɗaya ya ce ma guda:
نعم الدرع، نعم الدروع.
Ma da sulkuna.
بغير نار.
Ba tare da wuta ba, ga silke an yi amma ba wuta.
نعم الرجل، نعم الرجل.
Ni'imar rajul, ma da la wannan mutum.
إلا أنه يأكل من بيت المال.
Dalilin wannan silke annahu marra bihi malakani ala surati rajulaini fa qala ahaduhuma lil akhar, sai ɗaya ce ma ɗaya: ni'imar rajul, ma dalla da wannan mutum, shine Annabi Dawuda, mutum ne mutumin kirki.
إلا أنه يأكل من بيت المال.
Sai dai kawai inda abin ya abin ga yana ci ne daga baitul mal.
فسأل الله أن يرزقه من كسبه.
Sai ya roƙi Allah ya ce Allah ta daga kasabinsa ma Allah ya bashi sana'a.
فألان الله له الحديد.
Sai Allah ya tausasa mai bakin ƙarfe.
فكان يعمل منه الدروع.
Ya zan yana aikata sulkuna da wannan ƙarfe.
بغير نار.
Ba tare da wuta ba.
كأنه طين في يده.
Ka a ce shi yamɓu ne, ƙasa ce ga hannun shi, yadda ake mulmula abu haka yake mulmula shi. Kuma sirrin yana nan yana zaune, in ya tashi to magana ta tsaya sai in ya dawo. Wannan ya ce Allah ya hore mai iska wanda ga can cikin wancan sura ta dawo da yana cewa guduwa ha shaharu wa rawahu ha shaharu. Iskan ta tafiya da rana ta yi tafiya yini guda, kuma da maraice ta yi tafiya yini guda. Lati barakana fiha, ya zuwa ƙasa wadda muka sa albarka ciki.
أي لأنها مقره.
Domin ita ce matabbatarsa.
فكان ينتقل منها.
Ya zan yana ciratuwa daga gare ta.
ويرجع إليها.
Kuma ya komo gare ta, nan ne ya yi kwatarsa ƙasar Sham. Iyaka ya tashi ya tai inda zai tafi bisa wannan iska, kuma in ya dawo ya dawo bisa. Duk inda ya je ya dawo, inda ya je to nan zai dawo.
قال وهب: كان سليمان عليه الصلاة والسلام
Wahab ya ce: Annabi Sulaimanu alaihi salatu wassalam ya zama
إذا خرج إلى مجلسه
in ya fito ya zuwa mazauninsa
عكفت عليه الطيور.
Tsuntsaye suka lizimce shi, zo su gewaye shi.
وقام له الإنس والجن.
Mutane da aljanu su tashi tsaye su zo su tsaye tsaye a gaban shi.
حيث يجلس على سريره.
Yayin da zai zauna a bisa gadonsa, bisa kujerar mulkinsa.
وكان امرأ غازيا.
Ya zan mutum ne mai yawan yaƙi. Annabi Sulaiman yana da yawan yaƙi, dan sai da mallaki duniya duka baki ɗaya.
قلما كان يقعد عن الغزو.
Sai da ya ji labarin Bilkisu, kaga sai da ya ƙoƙari ta dawo ƙarƙashin mulkinsa.
قلما كان يقعد عن الغزو.
Kaɗan ne Annabi Sulaiman zai zauna bai je yaƙi ba.
ولا يسمع في ناحية من الأرض من ملك.
Ba zai ji labari ba A cikin wata nahiya ta ƙasa da wani sarki.
إلا أتاه.
Sai ya je wurin wannan sarkin.
حتى يذله.
Sai ya maido shi ƙarƙashinsa.
وقال مقاتل.
Mukatil ya ce.
نسجت الشياطين لسليمان بساطا.
A shaidanu shine aljanu su suka saƙa ma Annabi Suleiman wani abin zama bisa wata shimfiɗa, ko ce wani jirgi, mu yanzu sai mu ce mai jirgi.
فرسخا في فرسخ.
Mil 3 cikin mil 3.
ذهبا.
Na zinariya.
في إبريسم.
Cikin Ibrisima aka saka zinariya aka hada da wannan.
وكان يوضع له منبر من الذهب.
Ya zan ana ajiye mai kujera ta zinariya can lokacin su ba a hana a yi amfani da zinariya ba. Muko manzon Allah sallama ya hana al'umma musulmi maza su yi amfani da zinariya. Annabi ya ce haramun ne ga namijin al'umma ta yi da zinariya sai dai mata. Amma can kaga suna amfani da shi.
وسط البساط.
Tsakiyar wannan shi da yake sa mai kujera ta.
فيقعد عليه.
Sai ya zauna bisa wannan kujera.
وحوله 3000 كرسي من ذهب.
In aka sa tashi tsakiya, to gehe rabe da shi sai a kawo kujera 3000, ita ma ta zinariya.
وفضة.
Da azurfa.
يقعد الأنبياء على كراسي الذهب.
Annabawa wanda suke ƙarƙashin su sai su zauna bisa wannan kujeri na zinariya.
والعلماء على كراسي الفضة.
Su kuma malamai waɗanda ke bi ma annabawa wajen daraja sai su zauna bisa wannan kujera ta azurfa.
وحولهم الناس.
Sauran mutane kuma suna rabe da su, ma'ana sauran mutane sun zagaya bayan su. Shi yana tsakiya, annabawa na bi masa, malamai na bi masa, sauran mutane kuma na baya.
وحول الناس الجن والشياطين.
Rabe da mutanen kuma akwai mutane da aljanu.
وتظله الطير بأجنحتها.
Sai kuma a kira tsuntsaye masu manyan fikafikai, su kuma duk su buɗe fikafikansu. Ana tafiya ga azaule ga kuma tsuntsaye sun zo duk sun masa inuwa, ma'ana sun masa lema da fikafikansu.
حتى لا يقع عليه شمس.
Ta yadda rana ba za ta taɓa su ba.
ويرفع ريح السبل بساط.
Sai iskansa ba sai ya zo ya ɗauki wannan shimfiɗar.
مسيرة شهر.
Ya da shi tafiya ta wata guda.
من الصباح إلى الرواح.
Daga safe zuwa maraice tafiya wata guda, kuma daga maraice zuwa rana, zuwa faɗuwar rana tafiya wata guda. Gudu ha shahr wa rawahu ha shahr.
وقال الحسن.
Hassan ya ce.
لما شكلت نبي الله سليمان الخيل.
Yayin da dawaki suka shagalar da Annabi Suleiman.
حتى فاتته صلاة العصر.
Har sallar asar ta kuce mashi. Gariba. Sai ya fushi lillahi saboda Allah fa akar haila, sai ya soke dawakin.
فأبدله الله مكانها خيرا منها.
Sai Allah ya musanya mai abin da ya dawaki.
وأسرع الريح تجري بأمره.
Ya ba shi iska wanda ke gudana da lamarinsa kai ka sha akuya su.
فكان يغدو من إيلياء.
Ya zan yana yin sabko daga Iliya.
فيقيل باستخارة.
Da Sai ya samu baccin rana istihar.
ثم يروح منها.
Sannan ya marece daga gare ta.
فيكون رواحها ببابل.
Sai marece mai a Babila.
وهكذا غدوها شهر ورواحها شهر.
Haka take gudu a sabkonta da tafiyar wata guda, marecenta da tafiyar wata guda.
حتى ملك الأرض مشرقا ومغربا.
Har Annabi Sulaiman ya mallaki duniya baki ɗaya, mahudan ranarta da mahadarta. Mulku sultanati.
ملك سلطنة.
Amma mulki na iko Da hukunci.
وحكم. وأما رسالته.
Amma risalar shi shine manzancin shi.
فكان لبني إسرائيل.
Ta zan gaba ne Isra'ila ne su kaɗai. Shi manzancin ba aiko na annabi ba, annabi baki ɗaya sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah yake cewa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira. Amma duk wani annabi ila qaumi yake aiko shi. Amma sauran aiki ga baki da ga Annabi Sulaiman yake baki da. Wa min ash-shayatin.
ومن الشياطين من يغوصون له ويعملون عملا دون ذلك وكنا لهم حافظين.
Wa min ash-shayatin, haka nan Yana daga abin da aka hore ma Annabi Sulaiman, wa sakharna, mun hore, mina shayatin, daga shaytan, daga shaydanu, man yaghusuna lahu, waɗanda ke iyo gare shi, suna nutso gare shi, ya dakuluna, suna shiga fil bahri, cikin kogi, fa yakhrujuna minhu aljawahir, hiddo mai jawharori da Sulaiman, ga Annabi Sulaiman. Wannan ma wata baiwa ce da Allah ya masa. Shi in an je zinare da jawharori da lu'lu'ai ba su mai wahala. Kawai da ya ce mai aljanu a je a kawo, sai a je a kawo. Duk inda suka sai su je su kawo shi. Wa ya'maluna, kuma suna yi mai aiki, duna za amala, wani aiki duna zalika, wanda ba wannan ba, saboda gausu, banda wannan kutsawa mila bina'i, suna mai gina gine-gine wa gairu da wani wansa da wani wannan. Wa kunna lahu, mun zangare su hafizina, masu kiyayewa, min an yafsudu ma amilu, dan kasu bata abin da suke aikatawa.
لأنهم كانوا إذا فرغوا من عمله
Domin su in sun ƙara wani aikin
قبل الليل، إذا فرغوا من عمل قبل الليل
in sun gama wani aiki kamin dare, afsadu, sai su ɓata shi, in lam yushghilu bi ghairi, in ba a shagalar da su da wani ba. Su shedanu ba su zama haka nan. In ka suka yi da wannan aikin, in ba a sa su wani ba, to wanda suka yi kuma sai su lalata. To saboda haka shi Annabi Sulaimanu Allah ya kiyaye mai aljannu su yi mai aikin kuma ba su bata. Saboda haka shi komi an hore mashi, an hore mai iska, an hore mai aljannu, an hore mai shaidanu, an hore mai tsuntsaye, an hore mai dabbobi. Duk abin da ka sani yake so sai ya zo yadda yake so da shi, ƙwarai da gaske. Allah ya hore masa duka baki ɗaya.
وأيوب إذ نادى ربه أني
Shehu ya bi wannan mu'jizojin duka yake nuna duk an ba manzon Allah su duka baki ɗaya. Kaga shi Annabi Ibrahim mun yi magana ran nan, ya karya gumaka ko? Kuma an sa shi cikin wuta, wuta ta zambar da masalama ko? Kuma shi gashi Annabi Suleiman an hore mai a aljannu suna aiki tare da shi, duk abin da yake so sai mai ko? Shi Annabi Isa yana raya matattu kuma yana warkar da mai rashin lafiya. Duk rashin lafiya ta samu mutum, to da Annabi Isa ya taɓa shi, ya shafai, sai ya warke. Shi Musa, Annabi Musa, Allah ya tsaga mai kogi ya fita. Ya zo ruwa, Allah ya ce ya fita shi da jama'a tai. Allah ya ce fanfajarat min husnata asharata aina, ko kuma da ya zo zai wuce wajen kogi ko sai Allah ya ce buge wa qalla rabbi asakal bahar ko yawwa. To Allah ya ce ya buge kogin, da ya buge sai tsage, sai aka samu hanya 12 suka yi ta cikin shi. Shine shi kuma Annabi Sulaiman gashi an hore mai shedanu da aljannu, duk abin da yake so sai su yi mashi. To shine cikin wani littafi nasa wani ya gwada manzon Allah sallallahu alaihi, ana ce da shi sayrul kalbi. To shine yake cewa wa kassar asnama ka misli hadidi wa ammata da'an nara barda musharrafa wa ahayaka Isa bara mauta li qaumi wa bil lamsi nal al asqamuna kaza shifa.
نعم.
Yace da Musa miyahu min rukhamin tafajjarat wa min kayfi wa min kaffi khairil khalqi sala wa nayyafa. Yace Sulaiman malak sakhara al jinna bainama qad istahadama al hadi malaika man kafa. To duk shehu da yake shi yana kishin halaran manzon Allah.
صلى الله عليه
Dole abin da an ba annabi, an ba wani annabi, to shi ma sai ya magana manzon Allah ma shi ma fa yana da wannan ma. Kakkaza shi wai Annabi Ibrahim kawai ke da aka ba wuta ta zama abin gagare shi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ma, in an ce Annabi Ibrahim fa ja'alahum juzana illa kabiran lahum la'allahum ilayhi yarji'una. Ai shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya je Makka ya tadda gunki 360 wajen ɗakin Ka'aba ko?
نعم.
Amma da ya dibe sai ya ce wa kul ya wa haqal batil inna al batila kan sai ya gunki ki ko? Da kan shi ma manzo Allah ya karya gumaka. Ba Annabi Ibrahim kawai ya taba karya gumaka ba, Annabi Muhammad shi ma ya karya. 360 ma ya karya a Makka ko? Ya ce wa ammata li da'an nar. Ya ce in ka ji an ce wuta ba ta taɓa Annabi Ibrahim ba, gashi ma an sa shi ciki. To shi manzon Allah yana ma zuwa ba shi Annabi Ibrahim sai da ka sa shi zai sananta ta zama bar da masalama ko?
Ai ina jin kowa ya san yana daga mu'jizozin manzon Allah wanda akwai wajen da an shekara ta hidu tana ci, amma ana haihuwar manzon Allah ran da aka yi yana saukowa duniya ita ta mutu ba ta ƙara tashi ba. Shi wannan sai da aka sa shi, shi wannan zuwa da ya kawai duniya ma ta mutu duka baki ɗaya. To da wanda sai da aka sa shi da wanda sauko shi duniya wutar na wani wuri ma ta mutu, ya za a haɗa kuma? Ai kaga ba ka haɗa ko mutane ba a haɗa ba ko. Ya ce to shi Annabi Isa yana raya ba, shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana raya, ya raya da yawa ƙwarai da gaske. Akwai wajen da ta zo da ɗan da ya mutu ta riƙa cewa to ni yanzu in aka tafi mutanen Makka suka ci cewa na yi hijira na taho wurinka ɗana ya mutu, ai magana shikenan abubuwa sun lalace, shikenan sai dariya za a ce mani. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya kira ta sai ɗan ya tashi. Shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana raya matattu ƙwarai da gaske. Matattu nan da na zahiri da na batini dai ya raya. Duk mutumin da Annabi Isa ya shafi hannun shi ko ya shafi jikin shi sai ya warke. Shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya masu wa'anda ba su da lafiya, ga Sayyidina Ali ne ya zo na ciwon ido, ana taba idon, idon ya zama ya samu lafiya. Ga wanda aka kwance mai ido, Annabi na tura idon cikin idon sai idon ya samu lafiya. Ga wanda aka cire makawa ya zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana mai da kawai aka jona kawai, ba zancen a sa magani, ba zancen a ta koma lafiya. Saboda haka ga wanda makaho ne ya zo ce makanta ta dame shi, ai mai Annabi ya ce je kai addu'a da kanka, ya koya mai addu'a, yana yi sai dawo ido rarrau rarrau lafiya lau. Kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya ba da an samu lafiya saboda shafar da ya ko. Ya ce to in an tsaga ma shi, ya ce in an tsaga ma Annabi Musa kogi ya hita lafiya. Shin da Allah da wanda aka tsaga ma ruwa ya hita da wanda aka tsaga wata ya rabu, wani shi? Ya ce shi manzo Allah ai wata ma aka tsaga mashi ba kogi ba ko. Ya ce kuma in Annabi Musa yana bugun duci, in ya bugi duci sai ruwa su kwakwago, to shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga ɗan yatsun shi da ruwan ke fitowa. Aka rasa ruwan, ba ruwa kawai da ya daga hannun shi sai aka ga ruwa na kwararo, mutum sama ga dubu nawa suka sha ruwan. Amma malamai na cewa to wai wannan ruwa ruwan Zamzam ya daraja ko ruwan Alkausara ya daraja ko kuma wanda hito hannun manzon Allah? Ka gane ko? Wai wane yi? To ku yanzu a ganin ku wane yi kenan? Saboda haka ake ta kaulani. Duk dai suka yanke shawara suka ce ruwan nan da ya fito hannun manzon Allah ai ya yi na Zamzam, ya yi na Alkausara. Ka gane ko? Ina ya Alkausara ma shi aka ba ko? Inna a'tainakal kausara, ai dama kaula ta ɗin shi manzon Allah aka mallaka ma. Ya ce to in Annabi Sulaiman Allah ya bashi shaidanu, ya bashi aljanu suna mai aiki, to shi manzon Allah mala'iku ke mai aiki. Game da mala'ika kaga ai gashi nan dai yumdidukum rabbukum bi khamsati alaf bi salasati alaf ga ya musawwimina munzilina ko mala'iku sun sauko sama manzon Allah yake ko. Yace in shi Annabi Sulaiman Allah ya bashi shedanu su da mai aiki, shi manzon Allah ai mala'ikun Allah suke mai hidima. Ka gani ko? Shi manzon Allah ya wuce shedanu su mai hidima, sai dai mala'iku. Su mala'ika Jibrilu, su wa Jibrilu aw Mika'il fihi musharrafa wa laqafa, ga nan dai cikin ya kawo su ƙwarai da gaske. Saboda ka yanzu mala'ika Jibril ya zo da mala'ika 500 suka zo suka kawo gaisuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ba su umarni ya ce ku je ku yi abu kaza. Haka mala'ika Mika'il ya zo, mala'ika Israfil ya zo, mala'ika Azra'il ya zo, suka taimaka manzon Allah da aiki da yaki. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da kaga Allah ya ba wani annabi, kar ka tafi ka ce kai wannan annabi Allah ba shi kaza. A naka na nan an ba shi abin da ya wannan. Shine Shehu ke neman mai dumu ya mu gane cewa duk abin da aka ba wani annabi to an ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa Ayyuba.
وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين.
Wa zukur, wannan dai dama sura tana magana annabawa ne.
فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين.
Wa Ayyuba, tana Ayyuba shi ma ka ambace shi Annabi Ayyuba. Shi ma Annabi Ayyuba yana daga cikin annabawan Allah. Idh nada rabbahu, yayin da ya roki ya kira ubangijin sa lamabtuliya, yayin da aka jarabta bi faqadi jami'i mali, da rasa dukkan dukiyoyinsa wa waladihi da 'ya'yansa.
Wata mazuki jasadi da kakkecewar jikin shi. Wa hajar jami'in nasi lahu, dukkan mutane suka kaurace mai sai matarsa sinina, shekaru masu yawa salasa.
إلى مدة
An ce jarabar da aka yi ma Ayuba shekara 3 ce, a wasu ko 7, a samaniya ko a samani asharata ko shekara 18. Da riƙe aiki da kuncin rayuwa ce. Shi annabi Ayuba a mawadaci ne ƙwarai da gaske, da yake za a faɗa nan ciki. Ya ce ya kai kuka wurin Allah, ya ce anni masaniyar duro, ya Allah, ni cuta ta same ni a shiddata, shine tsanani, wa anta arhamur rahimina, kai ne mafi tausayin masu tausayi ya Allah, dole mai tausayi ka shi tausayi ya Allah. Fasta jamna lahu, sai muka ansa gare shi, muka ansa da da'ahu kiransa, aka shabana ma bi min dur, muka yaye mai abin da ya same shi daga cuta, wa atainahu, muka maida mai ahlahu iyalinsa, auladahu ƴaƴansa, azzukura maza wal inasa da mata,
بأن أحيوا له.
ce aka raya su gare shi.
وكل من الصنفين
Daga dukkan wannan sinfofin guda biyu, maza da mata ɗin,
ثلاث أو سبع
uku ne ko bakwai ɗin ne, duk dai an bashi, aka maida mashi. Wa mislahu, kuma Allah ya bashi wasu kwatancin su min zaujati, daga matar shi, wazida, kuma aka ƙara mai fi shababi, cikin ƙuruciya ta. Wa kana lahu andaru, ya zai yana da mashanya inda yake shanya alkama, da mashanya ta dabino.
للقمح وأندر للشعير. فبعث الله سحابتين.
Sai Allah ya aiko gizagizai biyu, abragat ihdahu,
أفرغت إحداهما على أندر قمح الذهب.
ɗaya ta yi ruwan zinariya a bisa inda yake shanya dabino.
وأفرغت الأخرى على أندر الشعير الورق.
Wurin da aka share ana shanya sha'ir na gonarsa, shi kuma ya ta yi ruwan azurfa wurin har sai da wurin ya cika.
حتى فاض.
Macen kudade guda biyu, to duk sai da aka zo aka cika mai wannan da zinari, wannan da azurfa. Ƙwarai da gaske. Shi annabi Ayuba bawan Allah ne daga cikin annabawa. Shi Allah saboda hikimominsa, to sai ya ɗauki wasu annabawa ya wani gwaji da su, saboda duk wani abin da zai same ka, to in ka tuna wannan zaɓaɓɓen na Allah wani abu ya same shi irin wannan, to in na ji da kai ne ka ji ba kai ka fara ba, in na tausayi ne ka ji ba kai aka fara yi ma ba. Yanzu kamar shi annabi Ayuba, sai Allah ya kawo jaraba ya mai rashin lafiya. To ashe duk wata rashin lafiyar da ta same ka, ka tabbatar da akwai wani bawa daga cikin bayan Allah wanda Allah ya jarabta da wata rashin lafiya. To ka ɗauka jarabawa ce, yadda aka jaraba Ayuba, to kai ma jarabawa ce aka azama, kuma Allah zai yaye ma, kuma Allah zai maido ma duk abin da ka rasa, dan za a ji irin asarorin da ya, amma duka Allah ya maido mai asarar da ya kuma wurin Allah, kuma abin ya zama kamar ba a yi ba. Ƙwarai da gaske. In ba ka da ɗa, to annabi Isa bai, annabi Yahaya bai taɓa haihuwa ba, yana nan haka Allah ya ce bai taɓa haihuwa ba. In kai ba ka da gida, ba ka da gona, ba ka da jari, ba ka da komi, komi sai ka nemi wani ya baka, to annabi Isa haka yake. Annabi Isa bai taɓa a mallaka gida ba, bai taɓa mallaka wani wuri ya shaya wani wuri ya ce nan nashi ne ba. In kuma mulki kake takama da shi, to an ba annabi Suleiman mulki na duniya duka baki da, amma bai shagalar da shi ba, kuma bai raba shi da Allah ba. Su wannan rashin lafiyar da aka saba ta raba su da Allah ba, shi wannan rashin dan bai raba shi da Allah ba, shi wannan rashin gidan bai raba shi da Allah ba. Ya kawo kuka wurin Allah, ce Allah ya zaka za a bani kullum sai na je wurin wani in ci abinci. Ya ce annabi Isa, baka yadda cewa duk wanda ka ci abincin safe wurin shi in mai gafara, in mai rahama, wanda ka ci abincin maraice wurin shi in mai rahama? Ya ce saboda haka na aje ka don mutane samu rahama, samu rahama. Ka gane ko? Saboda haka kowane annabi akwai yadda aka yi masa, kuma akwai yadda aka aje rayuwarsa. Kai ma in ka ga Allah ya aje rayuwarka a wata iri, to ka gode ma Allah, ba kai kaɗai aka fara aje haka nan ba. Kuma da irin dabarar ka yadda ka so haka Allah zai aje ka. Ƙwarai da gaske. To mu je. Rahmatan minna, rahama gare mu, zikiri. Kuma wannan abu dan ya zan tunatarwa lil abidina, ga masu ibada, li yasbiru, dan duk wani mutum wanda wani abu ya sama wanda bai so, to in ya dibi annabi Ayyuba, to sai ya haƙuri bai samu ya samu lada. Dan mutane su riƙa cin abin da ya faru ga annabi da Ayyuba, su yi haƙuri su samu lada. Yasbiru, dan mutane su yi haƙuri bai samu a ba su lada. To sai mu duba kisar saboda yake lokacin ya tafi, amma dai mu dan fara koya da
نعم.
Tana da yawa kuma akwai wasu abubuwa da yawa cikinta da yake duk masu tafsirai da yankin ruwa sun kawo ta, wasu yi kwaskwarima, wasu faɗe ta yadda aka faɗa, wasu kuma su yi magana. Wa Ayuba zaka ne jami'i mali, aka ce ya rasa dukkan dukiyar shi. Wa jumlatin mabtalahu Allahu bihi, jumla abinda Allah ya jarabta Annabi Ayuba da shi, arba'atu umur, al'amurra ne guda uku, guda huɗu. Wa hasil kisati, yadda kisa take da ikhtisari, taƙaice.
أن أيوب.
Shi Annabi Ayuba.
كان رجلا من الروم.
Ya zama mutum ne daga mutanen Rom. Abinda nake gani, wannan mun fara ba mu da lokacin da za mu kai ta ƙarshe, ka gani, kuma dama karatu fara shi ne kai abin ma da rai da fara. Ina ganin kawai aji sai Allah ya kai mu gobe sai mu ci gaba. Muna ba juma'a ko muna fatan Allah ya taimaka mana, Allah ya sa alkhairi.
Salati goma goma ga Annabi. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Dan alfarma wannan wata, Allah ya karɓi ibadunmu. Allah ya biya mu kowa buƙatar ta alkhairi. Albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Akwai wannan abokin zaman mu da ke zama nan, tun da muka buɗe karatu ya kamata a ce mun sa shi cikin addu'a. A kakaki wanda ke zama nan wani, wallahi Allah ya mai rasuwa, muna fata Allah ya kansa, Allah ya mai rahama. Akwai ma wani ɗan waje ya tashi, shi ma na da buƙata, ko da yake mu ma duka muna da buƙata. Saboda muna fatan kowa Allah ya mai bukatarsa. Sai mu karanta kul wallahu uku uku da niyyar Allah ya kansa, Allah ya kan dukkan marigayen mu baki ɗaya.
Alhamdulillah rabbil alamin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.